Cewa Sharu Sale yana hakaitowa wata rana wai an tutse Ibn Taymiyya cewa idan ya ce Allah yana saman al'arshi, to lokacin da babu al'arshin Allah yana ina? Wai wannan ita ce tambayar da aka ce wai Ibn Taymiyya ya rikirkice, ya kasa bada amsar ta. To ga Adam Abdullah zai baku amsa yanzu. Ai abu ne mai sauƙi. Su abin da suke cewa Allah yana ina? Yana ko ina. Ba haka ba ne? To ko ina din Allah ce ko halittar Allah ce? Ko ina, ko ina nan ba ko ina ba ne, can ba ko ina ba ne, kasuwar Kurmi ba ko ina ba ne, nan masallacin ba bakani ba ne. To ku da kuke cewa Allah yana ko ina, ita ko ina din ai halitta ce ko? To kafin ya halicci ko ina din yana ina? Shine tambayar. To amsar ku a nan da za ku bayar ita ce amsar mu a can. An muku ilzami da abin da kuka tambaya. Abin da kuka ce shine wai wannan ya rikita Ibn Taymiyya. An tambaye ce to ka ce Allah yana kan al'ar, yana sama da al'arshi, to kafin ya halicci al'arshin yana ina? Wai wannan ne Ibn Taymiyya ya rikice. Ƙarya kuke. Amma a nan duk ma'ajje ko kun ce Allah yana ko ina, to mun ji. Wallahi al'azim na ji lokacin da jimawa Ɗahiru Usman Bauchi yana tafsiri ya ce idan ka zura guga a rijiya sai Allah ya kauce ya ɗan matsa sannan gugar ka za ta shiga rijiyar. Wallahi al'azim na ji wannan. To wanda ya ce Allah yana ko ina, to kafin Allah ya halarci ko ina ɗin yana ina? Eh? To kaga ashe abin son zuciya ne. Amma nassoshi sun riga sun nuna cewa ga inda Allah yake. Dan ma baka yadda cewa ai kalla inna kitabal abarari lafi ne lafi illiyin. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana cewa istiwa, abin da ake cewa istiwa, ya ce shine ala, saman abu. Yace fa huwa sahihun, ya ce wannan shine ingantacciyar fassara. Ce ba wata fassara da zaka ce Allah sama da kace.